Labarai 14 da ke tashe a Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah, labari na farko. Akwai shakku mai tsanani kan samuwar Pedri a wasan Villarreal. Zai iya fara wasa daga benci ne kawai, kuma sai idan wasan ya rikice za a saka shi. Pedri bai shiga atisayen rukuni na jiya ba saboda ƙaramin gajiya a jikinsa. Za a tantance halin da yake ciki a atisaye na yau wanda za a yanke hukunci na ƙarshe da shi, kamar yadda Javi Miguel da Montfort Carlos suka rawaito. Na biyu, Frenkie de Jong ne zai zama zaɓi na farko don maye gurbin Pedri a wasan Villarreal. Flick na iya kaucewa saka Pedri saboda gajiya a tsokarsa. Hukunci na ƙarshe zai dogara da lafiyar Pedri kafin wasan, in ji Diario Sport. Na uku, Hansi Flick na shirin amfani da Marc Casado a matsayi na ɗan baya na dama daga yanzu har zuwa ƙarshen kakar wasan nan. Rashin madadin Jules Kounde ne babban wannan dalili, saboda Eric Garcia yana da rawar da yake takawa a tsakiyar Barcelona da kuma baya, in ji Masa. Na huɗu, Barca ta tura masu nemo 'yan wasa domin sa ido kan ɗan wasa Kees Smit ɗan Netherlands mai shekaru 19 a wasanninsa na AZ Alkmaar. Manyan ƙungiyoyi sun nuna sha'awa, ciki har da kanwa uwar gami Real Madrid, Atletico Madrid, Chelsea da kuma Manchester City. Gasar neman ɗan wasan na ƙara tsananta yayin da ƙungiyoyi da dama ke bibiyarsa, in ji Matteo Moretto ta Radio Marca. Na biyar, Barcelona na dab da kammala ɗaukar ɗan wasan Norwich City mai shekaru 15 Aje Tavares, wanda ke taka leda a gefen hagu na gaba. Ana sa ran yaron ɗan Ingila zai koma Barca Athletic. Labarin na jiran kammaluwa ne kawai, in ji Sport. Laporta da Deco sun gana da Hansi Flick a makon da ya wuce, sun bayyana masa cewar Barca na son sabunta kwantiraginsa har zuwa 2028. Flick ya zaɓi jira zuwa ƙarshen kakar wasa kafin yanke wannan hukunci. Babu amsa ta ƙarshe kan sabuntawa a halin yanzu, in ji Mundo Deportivo. Na bakwai, Barca ta aiwatar da al'adarta ta shekara-shekara ta ziyartar asibitoci a jiya. 'Yan wasa da jami'an kulob ɗin sun shafe lokaci tare da yara masu fama da rashin lafiya. Ziyarar ta gudana ne a asibitoci daban-daban a cikin birnin Barcelona. Wannan aiki ya nuna ruhin More Than a Club a Barca da 'yan wasanta. Na takwas, kowane mako Barca na da sabon top target na siyan ɗan wasa. Har yanzu manyan burinmu biyu kamar sun kasance ba za a iya samu ba saboda yanayin kuɗin kulob ɗin, wato Bastoni da kuma Gabigol. Gabigol da Bastoni ne manyan burin Barca a matsayin center back a lokacin rani. 'Yan wasa kamar Guehi, Konate ba su fi Eric Garcia ba a matsayin masu inganta tsakiya, in ji FF Polo. Na tara, Schlotterbeck da Pau Torres suna da daraja kuma ana girmama su a cikin kulob ɗin Barca. Duk da haka, ra'ayin gama gari a cikin kulob ɗin bai goyi bayan neman su ba, kamar yadda FF Polo ya rawaito. Na 10, Toni Fernandez a halin yanzu bai shiga tsarin 'yan wasa na farko ba na Flick. Bai yi tunanin barin kulob ɗin ba kwata-kwata. Burinsa shine ya tsaya ya samu amincewar Hansi Flick kuma ya fafata don samun wuri a kulob ɗinsa na rayuwa. Wannan shine burinsa kawai, in ji Jaume Maset. Na 11, Alessandro Bastoni bai shiga tattaunawa da wani kulob ɗin ba na daban. Yana jin daɗin zama a Inter. A halin yanzu ɗan wasan bai da burin barin Inter, kuma Inter ba ta la'akarin barin ɗan wasan ya tashi daga ƙungiyarta, kamar yadda Fabrizio Romano ya rawaito. Na 12, wasan Barca da Villarreal na gobe za a buga shi ne a matsayin wasa na sati na 17 da misalin ƙarfe 4:15 na yamma a filin wasa na Estadio de la Ceramica. Na 13, Robert Lewandowski ya tafi Warsaw a ranar Alhamis don karɓar kyautar girmamawa da ta hukuma daga ministan harkokin waje na Poland. Mataimakin Prime Minister kuma ministan harkokin waje Radoslaw Sikorski ne ya baiwa ɗan wasan lambar yabo ta Order of Merit. Wannan lambar yabo tana daga ministan harkokin waje kuma ana bawa mutanen da suka taimaka wajen tallata Poland a duniya ne. An kafa wannan lambar yabo ne a shekarar 2019, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. Na 14, maganin da aka yi wa Lamine Yamal ya kawo sauƙi sosai ga ciwon ƙugu da yake fama da shi. Ya samu cikakken damar buga wasanni, yana cikin ƙungiyar ba tare da wani matsala ba. A cikin wasanni takwas na ƙungiyar nan na baya-bayan nan, Lamine Yamal bai rasa wasa ko ɗaya ba. Ya buga kusan dukkan mintuna tare da kaso 99.5 na dukkan mintunan da ake iya bugawa, kamar yadda Diario AS ta rawaito. 'Yan amana, wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi, mun gode. A huta lafiya.